Nigeria, mesdames et messieurs.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na yau. A yau mun kawo muku wani labari mai ɗaukar hankali daga ƙasar Nijar. Fitaccen mawakin Hausa Ado Gwanja ya gudanar da wani gagarumin shiri a ƙasar Nijar, inda ya ɗauki hankalin masoya da dama. Rahotanni sun tabbatar da cewa mawaƙi ya samu babbar tarba daga masoyansa tare da ɗimbin magoya baya da suka cika wajen domin nuna soyayya da goyon baya gare shi. Abin da ya ƙara ɗaukar hankali shine yadda shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, wanda aka fi sani da Baba Chali, ya halarci wajen tare da mabiyansa domin girmama mawaƙin. Wannan lamari ya ƙara nuna irin ƙarbuwa da martabar da Ado Gwanja yake da ita a duk faɗin ƙasashen Hausa, ba a Nijeriya kaɗai ba, har ma da maƙwabtan ƙasashe. Hakika, Ado Gwanja ya sake tabbatar da cewa shi babban mawaƙi ne da ya mamaye zukatan al'umma da waƙoƙinsa masu armashi. Ado Gwanja mawaƙin mata ne, inda ɗaukakarsa ta kai zuwa babban mawaƙi a Hausa baki ɗaya. Masu sauraro, ku kasance tare da mu domin jin ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na gaba. Ni ne naku Bashir Sadiq nake cewa ku kasance tare da mu a duk inda kuke. Wassalam.